Za mu dakata da mu. Akwai tambayoyi da 'yan uwa suka yi masu muhimmanci ƙwarai da gaske, wasu a cikin masail na fiqh, wasu kuma shawarwari suka nema da gurin malam, wasu kuma sun gwada malam cewa suna ƙara suna ƙaunar malam da shi da wasu daga cikin 'yan uwa. Sa'annan kuma wasu daga cikin malam sun nemi cewa malam ya musu kalma taujihiya cewa su ɗaliban ilimi ne, suna so su karatu, amma wani lokaci rigingimu tsakanin masu karantarwa, kamar da suka rubuta cewa yakan sa su ya hana su sanin ina suka dosa da irin waɗannan abubuwa.
To a nan gurin abin da nake so in ce, neman ilimi na addinin musulunci dai wajibi ne, kuma duk wanda yake son Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya albarka cikin ilimin da yake nema, farko ya tsarkake niyya cewa yana yi ne dan Allah. Kar ka ga wani malami ya shahara ka ɗauka manufar da neman ilimin ka shine dan ka shahara irinsa. Kar ka ga wani malami ya karɓu ka ɗauka matsayin abin da ya sa kake neman ilimi kai ma dan ka karɓo irinsa. Samun ilimi daban, karɓuwa kuma daban. Ilimi ba shine karɓuwa ba. Akwai wanda zai fi wani ilimi, amma ka ga shi wanda aka fi ilimin ya samu karɓuwa sama da wanda ya fi shi ilimi. Yadda ake jin labarin Imam Malik ibn Anas, ba a jin labarin malamansa da dama. Sai an ambaci Imam Malik sau 10, ba ambaci Sa'id ibn al-Musayyib ba sau ɗaya, ko Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, Rabi'atul Ra'i, ko waɗansu daga cikin manyan malamai da suka yi sun karantar da shi. Kaga karbuwa daban, ilimi daban. Da haka ka tsarkake ne ka cewa kana yi ne dan Allah, don ka yi aiki da ilimin kai a karan kanka, ilimin ya canja halayenka da ɗabi'unka, sannan kuma dan ka yi ƙoƙarin yin tasiri ga duk wanda yake kusa da kai, matarka, yan uwanka, abokananka da mutanen garinka ko mutanen unguwarku da zaka rinka yi musu da'awa yayin da kai karatu. Wannan tsarkake niyya yana da matuƙar muhimmanci. Abu na biyu, kaucewa dukkan wani abu na faɗa na rudani. Ba dole ba ne sai ka sa baki cikin duk abin da ake rudani ko ake faɗa. Idan malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, yi ƙoƙarin ka kalli dalilansu, wanne ne ka fa natsuwa da shi. In dalilan sun rikitar da kai, ka tashi cikin dare ka roƙi Allah cewa ya Ubangiji, ina roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da siffofinka da kamala, ka shirye da ni zuwa ga abin da yake daidai na gaskiya. Da ƙarshe zaka ji zuciyarka ta natsu zuwa ga abin da yake shine daidai din. Manzo Allah ya koya mana hatta cikin qiyamul layli yakan yi addu'a makamancin wannan. Yace Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kaga wannan ai ba karamar addu'a bace ba. Yace ya Allah, kai na ubangijin Jibril, ubangijin Mika'il, ubangijin Israfil, kai ka kage halitta sama da ƙasa ba tare da ka gani a wajen wani ba, kai kake hukunci tsakanin bayinka cikin duk abin da suka yi saɓani. Ya Allah, ka shiryar da ni tafarki madaidaici game da abin da mutane suka yi saɓani a kansa. Annabi da kansa aka ce ya faɗi haka. To cikin mu waye ya tashi cikin dare ya taɓa yin wannan addu'ar dan ya roƙa kansa, ya Allah ka shiryar da ni daidai? In ana rigima da wani da wani, dama kai ka ɗauki matsaya kawai, duk abin da ya fito daga bakin wani shi ke da gaskiya, don haka kai baka tsayawa maka ji sauran ɓangaren. Ina fata an fahimta. Wanda ke hakikanin gaskiya, idan mutum ya ɗauki ra'ayin riƙau to bai kyauta ba. Ya kamata mutum ya kalli dalilai. Sannan lokacin da na kalli dalilin wani na gamsu da fatawarsa ko abin da ya kai gare shi ko ya bayyana, baya nuna wancan din da ban yarda da maganarsa ba kuma daga yanzu ya zama ba nawa ba. Dan kawai akan matsala ɗaya sai in gina wala'i da bara a kanta. Wannan kuma alama ce ta rashin wayewa a fagen neman ilimi. In ɗauka cewa a babi kaza da aka yi matsala kaza, wani yana da gaskiya, wani kuma baya da gaskiya, to tunda wani ke da gaskiya akan wannan, duk a sauran ma shi ke da gaskiya, wannan jahilci ne. Ko kuma tunda wani ke da gaskiya akan wannan ya fi wani gaskiya, to ba ruwana da wani, na yi bara'a da shi, wannan ma kuma jahilci ne. A hakikanin gaskiya wannan yana daga cikin abin da ke cutar da ɗaliban ilimi. Sannan kuma karkazanto cikin waɗanda za su rinka abin da suke ba da muhimmanci kullum, wato isaratu masailul khilaf, ƙoƙarin tono da mas'alolin da aka yi mai Saɓani sama da kawo mas'alolin da aka yi ittifaki. Yanzu mas'alolin da muka tattauna a kansu a yau, kai tun daga jiya da safe zuwa yau, wanda muka tattauna a kansu na tauhidin nan, da Allah mutanenmu a matsayinmu na Ahlus sunna ba mu da kishirwar sanin waɗannan mas'alolin? Tsakanin su waɗannan mas'alolin da muka tattauna a kansu da kuma sauran wanda ba a kansu muka tattauna ba, kamar rigimar da na ji dan jiya bayan na yi fatawa da daddare, waɗansu sun yi ta mun waya, wani ya same ni cewa kaza da kaza, rigimar da kuka yi ta yi akan miƙati da rigimar da kuka yi ta yi akan wani abu da sauransu, da wacce matsalolin da wannan, wacce aka fi kishirwar a sani a addinance? To irin waɗannan matsaloli da suka fi su ne usuluddin, su ne ya kamata tarkizi matsantawa a kansu ya fi yawa sama da matsaloli da suke furu'uddin, rassa ne su cikin addini, rassa ne su cikin addini. Sannan kuma alamar kana neman iliminka don Allah, ka san cewa da'awa ba kayan gidanka ba ne kai kadai, kana da buƙatar mataimaka ta fuskar mai da'awa. Wannan mataimakan kila kafi su suna ƙasa da kai, kila sun fi ka kai kana ƙasa da su, kila kuma kanku ɗaya. Akwai wani abu na huɗu ba wannan ba? Ku faɗa min ji, akwai wani abu na huɗu ba wannan ba? Babu. Dole duk wanda yake da'awa a fagen da'awa, ko dai kafin shi ne, ko sa'anka ne, ko kome ya fi ka, kana ƙasar shi, to kana da buƙatar taimakon kowa a cikinsu. In kai kafa kowa ilimi a ƙasa da gari da jiha da ƙaramar hukumar ka, kana da buƙatar mai ƙarancin ilimin da yake ƙasa da kai don ya taimake ka fuskar da'awa. In kai kafa kowa hazaka, kana da buƙatar na ƙasa da kai ne ya taimake ka dan kai abun nan. Shaida akan nan gurin shine ba wanda ya fi annabi ilimi, haka ne ko ba haka wani? Ba wanda ya fi annabi fasaha da iya magana, haka ne ko ba haka wani? Amma lokacin da aka turo shi, kasuwanni yake bin Larabawa da Qurayshawa suka kafirce masa a Makka, sai riƙa tafiya ƙauyuka har je Ta'if. Duk me yake nema? Yaje su ko Ukaz, kasuwar baje koli ta Ukaz, yana bin mutane yana cewa man yansuruni wa man yu'wini, man yansuruni ila an uballiga risalata rabbi fa inna quraishan qad mana'atni an uballiga risalata rabbi. Yana cewa ya ku taron Larabawa, wa zai taimake ni in je garin sa ya bani kariya? Wa zai taimake ni in isar da saƙon Ubangiji na? Qurayshawa sun hana ni isar da saƙon Ubangiji na. Har ya sami wakilan mutanen Madina da suka yi taro da shi na ɓoye, suka yadda cewa in yana son ya je wani gari ya zo garin su za su ba shi kariya. Wannan annabi ya rinka zuwa yana tallata kansa a kasuwa wajen ƴan ƙauye gidadawa masu batar gumaka, dan yana neman wa zai taimake shi. Zai iya yiwa kawai in ce zan yi da'awa ni kadai, ba zan nemi taimakon ka ba, za ka nemi taimakon na ba? Ba zai taɓa yiwa ba. In ma na yi wannan tunanin, to na yaudar kaina, na yaudar kaina, ba zai yi tunda annabi kansa sai da neman mutane, kuma Allah da kansa ya ce wato ya karfafe shi da mummunai. An gane ko? Allah ya karfafe shi da mummunai. Wannan mummunai wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. To wannan yana da matuƙar muhimmanci in rinka ji a jikina cewa sauran ɗaliban ilimi duk ƴan uwana ne, da wanda na yi saɓani da su da wanda na yi ittifaki da su, matuƙar suna kan da da'awar ta me ta sunna ba bid'a ba. Ya ishe mu alfahari mun haɗu akan tauhidi, mun haɗu akan yakar shirka, mun haɗu akan yakar bid'a. Idan mun yi saɓani akan ɗora hannu bayan an dawo daga ruku'i a darra ko a saki, wannan abu ne mai sauƙi. Idan mun yi saɓani akan miƙati, wannan abu ne mai sauƙi. Idan mun yi saɓani kan waɗansu masail na addini, duk mai sauƙi ne. Amma mun yi ittifaki kan me? Kar abautawa kowa sai Allah, kuma za a yi bautar akan tsarin koyarwar wa manzo Allah shi kadai. Ya mun riga mun ci nasara. Da haka wannan yana daga cikin abin da ɗaliban ilimi za su mayar da hankali akai. Idan muka tsaya muna tattono masail na khilaf kawai dan ayi rigimi, dan ayi rigima, dan a cacar baki, maganganun nan fa ba a banza suke tafiya ba, mala'ika na rubutawa, za a yi mana hisabi akai.
Duk inda ka je ka zauna kai wani gutsuru ma, mala'ika ya ganka, an rubuta, kuma za a yi hisabi a kai. Da haka ɗaliban ilimi su yi ƙoƙarin kaucewa motsa matsaloli kawai na saɓani, ko ya zanto kai kanka dama kana karatun dan ka gano wata matsala ta saɓani. Wato yan uwa suna da irin wannan, an fi samun kuma wannan a wajen yan uwa Ahlus sunna wani lokacin. Akwai wani dan uwa da ya ce da wani limami, baka yin daidai a cikin ruku'i. Sai ce Allah saka maka da alkhairi, ka ga ruku'in nawa ne? Yace yaushe? Yace jiya ai kai mana sallah. Yace a lokacin kana sahu na nawa? Yace ina sahu na uku. To kaga bai da sallah kenan. Ya aka kaga ruku'in limamin ga kai kake sahu na uku? Kaga ko shakka babu lokacin da limamin ya ruku'in shi kuma ya haka ya daina yana lekowa ya ga yayi ruku'i. Wannan hakikanin gaskiya haka ne. Sai ya sororo kuma ya zuruzuru da ido. Ce baka da sallah kenan kai, ni na da ban iya ruku'i ba, ne wanda yake na, amma kai baka da sallah gaba ɗaya ma ke. Wannan yana gaggawa da ɗalibai suke tana cutar da da'awa sosai da sosai, kuma tana kawo al'ummar musulmi rudu mai yawan gaske. Gaggawa, gaggawa, gaggawa. Ba dole ba ne da na karanta matsalar addini yau sai na faɗe ta yau, sai in bari har sai lokacin ta yayi sai in faɗa. Ko ba dole ba ne maganar da zan yi a cikin lasufika da mutane haka ita ce zan yi kuma lokacin da nake tare da ƴan uwana ɗaliban ilimi mu kaɗai. Ba dole ba ne maganar da zan yi a gidan rediyo, inda yanzu zan je in yi magana a rediyo live, ita ce kuma nake a wannan masallacin. Lokacin da nake a cikin masallacin nan ina ɗauka cewa duk wanda yake saurare na Ahlus sunna ne. Nukan ji ƙarfin gwiwa in faɗi kowace magana ko mun nauyinta. Lokacin da zan yi magana a rediyo, kila wani a nan zai fara saurare na, bai bata son kowa ba. Maganar za ta iya fitar sama ya bar addinin gaba ɗaya, ko alal kalli ta hana shi sauraron sauran bayanan nawa masu amfani a sakamakon jinta ita kaɗai. Yanzu ba wannan kashi musu ba ne makaranta, yanzu kawai sai a zo a ce an tsare ni da Allah ana son in karanta wannan lissafin a Bauchi Radio Corporation. Ba zan karanta shi ba. Sannan sai in na karanta za a yi me? Duk abin nan da na faɗa muku a ce in zube shi a rediyo, za a yi rikici ko ba za a yi ba? Mai yawan gaske. Amma an ka ƙyale lokacin shi sai a yi. Shekaru 20 da suka wuce ban tsammanin malaman suna samun dama a kafar watsa labarai irin wanda suke samu a yanzu. A can babu damar, amma a yanzu fa lokaci yayi, komai kai haƙuri sai lokacin sa yayi, sai lokacin sa yayi. To saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata abin nan. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa haddisun nasa bima ya'rifun atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Ku yi wa mutane magana wanda sa iya fahimtar ta. Shin so kuke a ta Allah da manzansa? Sannan kar in yi gaggawa in na karanta wata mas'ala ban gama fahimtar ta, kai na ɗauki littafi ɗaya sai na ganta, sai in cika gari da ita, kila ko da tafi 10 ko sama da haka duk an saba mata. Abin da yake faruwa shine idan na riga na faɗe ta fa na yaɗa ta da ƙarfi, to aka zo kuma aka nuna mun kuskure na, to kuma sai ya riƙa kallon fato ta yaɗu da yawa. Yanzu idan na ce na yi kuskure mutane ya za su kalle ni? Sai shaidan ya rada maka wannan rawanin, ba za ka yadda ba, sai ka kafe. Duk wannan yana daga cikin abin da ɗaliban ilimi matasa su lura da su. A wurin na gaba ake ganin mai zurfin ruwa. Kuma kamar yadda wannan yake cewa ne, iktadu biman qad mat, ku yi ƙoƙarin koyi da wanda ya riga ya mutu, fa innal hayya la tu'manu alaihi alfitna. Wanda yake raye a iya amintuwa da fitinarsa. A yanzu idan za mu ɗauki darasi na mai da'awa marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, akwai bangarori na darasi a cikin rayuwarsa mai yawa da za mu iya koya: natsuwa, ikhlasi, tsantseni, gurgurdan hali, da dai sauran waɗansu malamai na sunna. Saboda haka kuma ku yi haƙuri, dole ilimi yana buƙatar lokaci, yana buƙatar lokaci, sai ka daɗe kana yi kafin ka same shi. Ɗaya daga cikin ababen da yake buƙata tsolo zaman, daɗewa ana yi. Kuma dole sai mutum ya jure wa rashi, sai ya jure wa daɗi. Shi dama ba a samun shi da daɗi. Wani malami ya ce duk wanda yake tsammanin ana neman ilimi da daɗi, to dama ya haƙura, ba zai taɓa samun ilimi ba. Dole sai an sha wahala kafin a sami ilimi, ba a samun shi haka kawai da sauƙi. Sai ka hana idan ka barci, sai ka hana kanka sakewa, sai ka rage abokanai, Sai ka rage ziyara ziyara in ba ta dole ba. Duk wata ziyara wadda ba ta da muhimmanci da yawa sai ka yanke ta. Duk waɗansu abokanai barkatai za a yi zauna ana ta zaman ɗumama banci sai ka yanke wani. Sannan ilimi ya iya yiwuwa. Amma dai jigon abin shine ikhlasi da jin tsoron Allah. Ikhlasi da jin tsoron Allah ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Allah ya taimaka mana.